To masu sauraron mu, a yanzu za ku ji mu da ciyaman na Gurmaɗa na ƙasa a wannan lokaci, kamar yadda za ku ji tattaunawa mu da shi.
'Yan damban ku 'yan Gurmaɗa.
Wallahi 'yan damban mu Gurmaɗa lafiya Kano suke.
To a jiya dai na neme ka in yi balance, na ce to bara yau da safe in kirawo ka a mu ji balance ɗin ta bakinka ta tattaunawa da zamu yi. A jiya mun yi hira da ciyaman na Gurmaɗa na jihar Kano a jihar Kano. Da muka yi hira da shi, akwai ƙorafe-ƙorafe da yawa wanda yake da shi a musamman a ɓangaren ciyaman na ƙasa Alhaji Haya Kashi Ankari, wanda ya yi wa'annan ƙorafe-ƙorafe. Ba mu sani ba wannan ƙorafe-ƙorafe da ya yi Alhaji Haya Kashi Ankari ciyaman na ƙasa ya san da wannan ƙorafe-ƙorafe nasa, ko kuma wani shiri Alhaji Haya Kashi Ankari yake yi kafin ya wayo kan ciyaman na ƙasa a wannan lokaci. Ban sani ba ko ciyaman dai maybe ban sani ba ko ya ji hira ko an gaya masa. Me ciyaman zai fara cewa da farko?
To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Amin wa alaikum.
Alhaji Musbahu, ni ban ji wani hira da wani yayi ba a ɗan Gurmaɗa.
Na'am.
Wallahi ban ji ba.
Na'am.
Wallahi.
Baka ji ba. Eh.
Wallahi.
To alhamdulillah, tunda baka ji ba, kamar a gurguje a za mu ce jiya mun tattauna da ciyaman naka, yaron ka mu ce na jihar Kano wanda ke wakiltar jihar Kano, wato Sabi'u Bibi, a game da wannan wasa da 'yan Gurmaɗa za su fara a jihar Kano, ko kuma mu ce da suka fara a jihar Kano, da dai da wasan gashi a bana ya zo da duk wasu manyan 'yan dambe canje-canje, tunda ana ta mamakin ta tunanin inda manya suke ta fita a damban, wanda kuma ba a zaton ma za su iya zama ga su ne dai a ciki a wannan lokaci. To a jiya mun tattauna da shi, ana tambayar shi cewa yaya yake misali game da wannan wasanni, wani iri shiri suka yi wa wannan wasanni na jihar Kano da niyyar cin wannan gasa da suke yi. To amma dai shi ciyaman na jihar Kano na Gurmaɗa ya ce kamar wakilci na ƙasa ba sa sa musu hannu a wayannan ƙoƙari da suke yi a jihar Kano da suka koda yaushe kuma suna samun nasarori idan sun yi wasanni. Haka zalika ko da wani taro ne na ƙasa da ake yi, a shugabanci na sama bai fiye gayyatar su ba a gaya musu cewa sai wasu kuke ɗauka a gefe wanda ma ba masu suke wahala da Gurmaɗan ba, kuke mai da su kamar su ne shugabanni na Gurmaɗa a jihar Kano. To me ciyaman zai ce da wannan?
To Alhaji Musbahu, ciyaman na jihar Kano da yake cewa wai ba masu hannu a wasanni, kai kanka zuwa ka san maganar shi kuskure.
Na'am.
Ya sani, na sani, ka sani.
Na'am.
Kuma duk wani supporter na Najeriya ake cewa ana wasanni su shugabannin Gurmaɗa ba sa sa hannunsu, kai ka san kanka kuskure.
Na'am.
Saboda ai shi ne ba sai ya fito ya ce yana yi ba.
Na'am.
Gaskiya kike bayyana kanta.
Na'am.
Ko mun sha fira da kai bisa ga irin wayannan abubuwan, nake ce ma mu ba alfahari muke ba.
Na'am.
Allah dai shi ne ake roƙo, wanda ya kamata a roƙa sai shi.
Na'am.
Muna sallah kuma muna kai kukan mu gare shi, Allah ya ƙara mu 'yan wasan mu zarci, ya ba su lafiya, ya ba su nasara.
Na'am.
Yawwa, kuma muna amfani da abun ajihun mu kuma mu ba da kuma ya musu addu'a.
Na'am.
Su yan damban sun sani, mu ma mun sani. To ba sai ka fito a duniya ka ce wai kaza kaza zan yi ma ɗan dambe kaza, zan yi ma ɗan dambe kaza, a'a, biyan buƙata yana wurin Allah.
To ciyaman, akwai ɗan ƙorafi da yake na cewa kamar an taro da ake yi na ƙasa ba kwa gayyatar su, misali su a matsayin su na ciyaman na jihar Kano, wanda shine yake ganin kamar babban yaron ka a jihar Kano, wanda duk wani abu wanda zai iya fitowa ta ɓangaren Gurmaɗa a jihar Kano za a iya cewa shi wakilcinsa ne tunda shine ciyaman. To amma da yawa za a ga ciyaman za ku yi taro na ƙasa ko na waye, misali ba ma sanin cewa gayyata wacce za ta biyo ta hannunsa wacce za ta zo, sai wasu ne ma wanda misali ake tunanin A hadda mata haka wanda ana tunanin ba ma su inda suke yi wa gurmaɗan wahala a jihar Kano, kamar su ne kuka ɗauka kuka mai da su kamar su ne shugabanni a wannan ɓangaren gurmaɗa. Duba da haka kuma bayan haka ya ce akwai wani lokaci wanda ba zai manta ba wanda ciyaman ya turo da saƙo wanda za a ba da kuɗi, wanda gurmaɗa za su ba wa 'yan gurmaɗa kuɗi. A bilaki abin da ya dace wanda shi ne ciyaman na jihar Kano, kamar bakin nan da suka zo za su neme shi a zo da wannan saƙo a haɗa har da shi a zo a ba da wannan saƙo, amma yana zaune ba a kira shi ba ma, ba a ce ya zo ga shi ga saƙo da ciyaman ya bayar na ƙasa a zo a haɗu da shi a zo a bayar a duniya a bayar, ba a kiransa ba. To ciyaman me zai kare kansa da wannan?
Wallahi gaskiya ne musu ba Kano, Bibi mutum ne kuma duk inda ake supporter Bibi ya kai supporter, kuma dan supporter Gurma ne kuma ya kai kuma a Kano.
Na'am.
A cire adawa babu da mutum da ya wuce Bibi.
Na'am.
Kuma Bibi ciyaman ne na ƙwarai, kuma mu wakilta shi a Kano kuma alhamdulillah. Kuma sako da muna bayar a je a wakilci Gurmada a jihar Kano, shi ya sani kafin a zo sai da na kira shi.
Na'am.
Nace na wakilta shi a matsayin sa na ciyaman na jihar Kano su zaɓi mutum uku. Akwai baƙi na nan da zan zo zan aiko.
Na'am.
Waɗanda za a ba da kyauta a jihar Kano, za ka tambaye shi na kira shi ko ban kira shi ba. Ka san in ka aiki da ka aike shi amma baka aika halinsa ba.
Na'am.
Abinda aka wa'anda aka tura, abinda aka ce musu daban, abinda suka yi suka yi daban.
Na'am.
Da haka wannan abin da suka yi ma sai da ya kawo na ci a cikin gidan Gurmada. Da haka ba abin da za mu ce ma Bibi, Bibi ya yi haƙuri. Mun san akwai sufota na Gurmada a Kano inda mun san cewa su yan neman kuɗi ne, yan buki sa buki tanki ne. Ka gane ko yan buki sa buki tanki ne. To mun tabbata Bibi yan Gurmada, saboda mu wanda muke san Gurmadan asiri.
Na'am.
In kai Gurma ne to ba ruwanka da cewa wai wane ɗan kaza ne bari in bi shi don ya ba naira 10 ko naira da kai kana nan. Mu ba kuɗi, mu su mota Gurma da ba kuɗi muke ba, mu kawai muna wa wuce.
Na'am.
Muna yi ne don kawai wane ne ito ku ɗaya ƙanina ne wane ne yauci ka san me ake magana da yauci a Hausa ai.
Na'am.
Eh, gaskiya Bibi supporter ne na tabbatar, kuma duk wanda a gidan Gurmada daga jihar Kebbi har abin da ya kai ƙarshen Najeriya ya san Bibi dan Bibi ciyaman ne na Gurmada na jihar Kano. Kuma ya nemi mana biyayya, kuma mun gode, Allah ya saka mu da alkhairi. Na sani Professor Kawoji ya sani, Alhaji Sani Birnin Kebbi ya sani, duk wanda a dan Gurmada mai karɓi sunan Gurmada ya san Bibi ciyaman ne kuma yana ƙoƙari a jihar Kano, sai dai ya yi haƙuri, dan duk ɗan adam tare ke bai cika goma ba.
Gaskiya ne.
Dole sai ai dole kake ne samu kuskure a kanka. Da haka idan muka kuskure, mun kuskure akan Bibi so ɗaya so biyu, Bibi ya yi haƙuri ya gafarce mu, mun san mun yi kuskure.
Na'am, gaskiya ne. Gaskiya ne. To ciyaman, magana ta kusa da ƙarshe, ba mu sani ba ciyaman dai ko a sabgogi ne wanda suka yi yawa ciyaman ya manta. Akwai magana da kuka taɓa yi da ciyaman Bibi wanda dan dai da shi ya ɗan kasance mai ɗan matsin ɗan rauni misali, wanda ciyaman ya ce zai iya turo masa da waya wanda zai sa dan a dinga shi ma ya dinga shigo a cikin group, amma ciyaman ya manta dai a wannan, ba mu sani ba ko sabgogi ne suka yi yawa ciyaman ya manta da wannan. Kuma insha Allah dai Bibi yana tini da wannan sako da ciyaman ya ce zai bayar a kawo mishi. To shi da a wannan lokaci. To ciyaman
Bibi Musubahu Kano, Bibi ba shi ya roƙe ni ba. Ba roƙo na yi ba wallahi.
Na'am.
Ni ne mai alƙawari da kaina ce mishi.
Na'am.
Zan turo mai waya.
Na'am. Gaskiya.
Na ce waya zan turo mu Bibi, ni mai alƙawari da kaina, ba wanda ya sani a gidan Gurma da daga ni sai shi sai Allah.
Ikon Allah. Gaskiya ne.
Ni na kira shi ce mishi zan sai waya in turo ma a jihar Kano domin ka rinka hawan media abubuwan da ke faruwa za a zaga gurin na ƙasa na Gurma da duk abin da ke tafiya za ka ci.
Gaskiya ne.
To sai aka zo aka samu akasi lokacin da na zo na sai wayan. Ina gaddan aiko mishi. Sai na kai yaro na makaranta, ka san yaro na ya makaranta a Police Secondary School na Mina.
Na'am.
Na je na kai shi, ko da na dawo na kai shi makaranta, ina dawowa sai kanin shi bai lafiya, an mai allura a ji shi ta kafe, sai muka ɗauke shi muka wuce ya mai.
Ka dawo baka samu abu ko ba kwanciyar hankali.
Gaskiya ne.
To ka ji abin da ya hana waya ta zo, amma insha Allah, in Allah ya yarda, in Allah ya da sako zai kai wa Bibi.
To godiya godiya suke ga dukkan
Ya yi haƙuri, ban so ya fito da maganar nan ba. Ai ni alƙawari ban gaya ma kowa ba, kuma ba wai contribution za a yi ba. Ni ne nace zan ba shi, kuma ni zan saya in ba shi.
Gaskiya ne.
Kuma ba kai musu ba ka fi kowa sani na, ban manta ba wallahi.
Gaskiya ne.
Ba wai na yi wannan abun kuma ba na ga da sa a media ba ne. Ni na ɗauki alƙawari saboda iya ƙoƙarin da yake yi.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Kuma insha Allah ya yi haƙuri, duk kuskuren da aka yi ya yi haƙuri. Dan adam kada ke da cika goma ba, mu mun san masu kuskure muke.
Gaskiya ne.
Saboda duk shugaba dole sai ya yi kuskure, dole ne.
Gaskiya ne, gaskiya ne Alhaji.
Saboda za ka yi mu wani daidai, wani baka yi mai daidai ba.
Haka ne, gaskiya ne.
To insha Allah ni dai ni faɗi ne na faɗi na wuni, cikawa daga Ubangiji yake.
Gaskiya ne, kamar yadda ka faɗa a baya, akwai wasu wanda za ka ga cewa a baya a Gurmaɗan a jihar Kano su ma misali ba akwai za ka ga cewa ga inda shugabancin yake, amma wasu suna ɗauka shugabancin sun ɗauke su sun kai shi wani ɓangare, wanda abun yana ba da mamaki da yawa. Za su ga cewa kamar a kun ma fi dai ɗaukaka Sanata Tawa a jihar Kano, wanda ana ganin cewa kamar ita ce aka bata ragamar shugabancin Gurmaɗa a jihar Kano a wannan lokaci.
Ba ya za a ce sanata Tawa ita ce shugaba? Ko wasan Sanata Tawa a matsayin ta na shugabanci a jihar Kano ba.
Na'am.
Alhaji Sani ya san cewa Bibi shine chairman.
Na'am, gaskiya ne.
Professor Kawo ya san Bibi shine chairman. Ni a matsayin na chairman na Gurma da na kasa, na san cewa Bibi chairman ne na jihar Kano.
Gaskiya ne.
Shi kai ne chairman ɗan Liti mai gidan damben jihar Kano. Ya san cewa Bibi chairman ne a Kano.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Saboda mu bari in faɗa ma gaskiya. Bibi ba mutum ne mai ƙarfi, bai da ƙarfi, bai da ƙarfi. Amma zai je yau leburancin shi, ya je ya samu malami ya ce ₦10, ₦5 ya baza, ya ce ai yan damben shi addu'a, mun sani.
Gaskiya
ba gani ba, amma shi ne yana kawo mana.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Amma mun san daga cikin gwamnati ko da ake tura saƙonni ma, ake tura saƙonni suna to ai idan kana faɗa, ka yi ma gidanka faɗa, ba gidan wani ba.
Gaskiya ne.
Ka yi haƙuri musu bawu. Akwai ɗan lokaci muke son fito kaɗan in zuwa ga Sanata Tawa. Sanata Tawa ta yi haƙuri ga wasu maganganu da take yi bisa ga wasu irin ƙungiyoyi. An kawo mana ƙorafe-ƙorafe nata, to ka san mutum ita mace ce, mun san mai rauni ce. Ba za mu ɗauka mu shiga cikin yanayin irin abin da ke ba, kamar mun bisa ka san da a ta yi magana bisa ga Jamus, ta shiga cikin lamarin Jamus. Sun kawo mana ƙorafe-ƙorafe, to mun ƙyale ta da ita dai mace ce, mun ba su haƙuri su yi haƙuri. Dan Allah, idan lamari bai shafi gidan Gurmaɗa ba, don girman Allah duk wani ɗan Gurmaɗa ya yi haƙuri, ya bar magana. Mu da Gurmaɗa da kudu da Jamus, wallahi uwa ɗaya uba ɗaya muke, duka ɗaya muke.
Gaskiya ne.
Duk musulmi muke, kuma bambancin ra'ayi ne, amma a gidan dambe.
Wato kaga in ba ɗaya wani ba zai yi ba kenan, gaskiya ne.
In ba ɗaya ɗaya ba zai tafi ba. Kaga ciyaman na Jamus, Alhaji Muhammadu Baba na 'yan kuzo. Wallahi musu ba yadda za a yi a yi ni a kwana bai kira ni ta waya maka gaisa ba. Kuma idan lalura ta tashi zan kira shi kuma zai zo. Alhaji Tanko daraktan magina magajin barzo da tafi da ko uban doma. Muna tare da shi a nan Abuja zaune, ga gidan shi ga gida ba nisa. Idan yayi ne bai ga wulgawa na ba zai kira ni, idan yayi ne ban ga wulgawa shi ba zan kira shi. Ba wani bakude mai karɓa sunan bakude wanda yake wa Tanko biyayya da bai mai biyayya. Ba wani bajamushe mai karɓa sunan bajamushe wanda yake wa Muhammadu Baba yan kuzo biyayya da bai mai biyayya.
Na'am.
Ba wani mai suna bakude gurma da wanda ke mun biyayya da ba zai ma wa'annan mutum biyun biyayya ba, bai isa ba, sai dai in ba mabiyin mu ba ne.
Na'am.
To idan wani har kakiya ta so magana ta manya, a bar mu manya abu su yi. Yaro zai shiga sauran manya. Ka gane ko?
Na'am.
Saboda a ci a ci ya fi canyewa. Ni a matsayin na shugaba ba ka sani ba komai nake shiga ba. Ba na shiga saboda don Allah ina jan kunne dan gurma da duk wani dan gurma da ya ji wani hayaniya ta so tsakanin wani dandali ya ja bakin shi ya shiru ya bar wa manya kayan su.
Na'am.
Haka ina ba da godiya ga al'umma gurma da Jamus da Kudawa, ina ma kowa fatan alkhairi. Kuma wannan wasan da ake jihar Kano na miliyan 1, Allah Ubangiji ya ba Gurma da nasara su cinye wannan kuɗin.
To amin dai, kamar yadda kai addu'a taka da yawa, su ma fa Jamusawa da kuma Kudawa dai za mu ce, don in ce mun ga inda ake ta ɗan kaɗe ku kamar ɓawon gyaɗa, kuna ana ta cire Gurma da ana ta cire Jamus. Kudawa ne dai za mu ce ba mu ga suna fita ba. Ba ka ganin cewa wannan shekarar Kudawa ta Kudawa ce?
Haba haba, Alhaji Musubawu.
Eh.
Ni da wannan ma insha Allah wannan miliyan 1 fadau ne fa.
Eh.
Insha Allah ni kan ci miliyan
Duk yadda na ga ka ƙara ɗan mara, jiya ma na ga Bakon Alkawuji ya shigo a fusace, har yana kirari yana fulatanci, yana kirari yana fulatanci, yana kaza kaza kaza, Kano kaza kaza, amma kuma mutane suna cewa wai dan an ga Ramadan ya faɗi ne kuma kuke ta turo ƴan Gurma ɗin ku, da ba ku turo su ba, sai yanzu suke ta towa. An ce ga Bago Alkawuji ya shigo, su ma Kudawa an ce sun ga su ma ana nan, su ma sun turo Zazu, saboda duk kun ga wai sarki wanda ya tare bakin kogi ya faɗi, sai sa kuke ta turo wayan nan suke ta towa.
To Musubawu Kano, babu Alkawaji shi ke tsoron Ramadan ko kuma Zazu ke tsoron Ramadan?
To.
Ai ba wanda yake tsoron Ramadan daga cikin su, dukkan su kowa ya san kowa. Abu ne wanda an ka saba, ba yau za a fara shi ba, an saba yin shi. To ai ba Zazu bai tsoron Ramadan.
Eh.
Babu Alkawaji bai tsoron Ramadan, abu ne wanda an ka yi ba su ɗaya ba su biyu ba. Kuma ita dambe da ma shawar ta taɓa ƙasa.
Eh.
Shawar da ba taɓa ƙasa, idan ba taɓa ba ta shawa ba.
Eh.
To ni ne wani abu gudu kai na faɗa ma, insha Allah in Allah ya dan miki da wannan kuɗin kuda ai kawai ai wai na aiki ne.
A to yanzu misali Alhaji ya ga fa Zazu an ce to wanda ya dame ka.
Ya dame na ina?
Ya dame ka mana a garin Abuja.
To ko ne shekaran jiya ka tambaye shi, Dogon Allah da kisa da wani mai. Dogon Allah da ko jiya an samu su kuɗi ya cinye kuɗin shi ai.
To ya
Dogon Allah ya buge shi, ya kuma masa mai hannu, ya sheka cikin mutane, ya buge kuma ya faɗi.
To ina Alhaji Aminu mai unguwa a gabansa yana kallo kuma ya kenan haka?
A gabansa aka sa musu kuɗi, Dogon Allah da ke kuɗi, sannan kuma Dogon Allah da ya mai hannu ya sheka da gudu, sannan Dogon Allah ya buga ya faɗi.
To baka ganin Alhaji Aminu mai unguwa ko bai shirya ba ne ba? Wannan da ba haka ya faru?
Kai Alhaji Musubawu.
Eh.
A gidan Kudawa in dai supporter na kudu ne, mutum biyu ne muke shakka, ko su ba wai shakkan su muke ba, sai dai in ɗaga musu kafa.
Eh.
In dai suka ce za su yi, to za su yi, sai yayin da ƙarshen sai ga ari alitan ku daraktan makina maka yaƙin banzan.
Eh.
Da shi da wannan ya sunan shi da sunan shi ya kwanta mun.
Eh.
Wannan yaron nan na abun nan, ko dan Bauchi ne ko Lagos yake zane ne yake da zama, sunan shi ke manta.
Eh.
Wanda to ba dai damuwa dai tunda ko sunan nashi ya kwanta mun, amma Alhaji Aminu ne ko ai haura giya ce, ya sani na sani haura giya ce.
Kamar ya hauragiya, mutumin da ya yi muku oda, wanda ya yi muku oda tana nan tana towa, kana ji ya ce ba gudu ba Jamus ba Gurma da duk bai ɗaukewa kowa ba.
A'a. Kai da Allah shi to ba ya faɗa wanda ya faɗa, ka ga abin nan ba na cika mai aiki ba. Ba za mu yake kullum shekaran da ka tambaya dukkan masu ba magana da nake ba isa ci ba.
Eh.
Dogon Allah da ya muke zazu, washe gari ya sami hannun sheka da gudu. Washe gari aka zo aka sa masa kuɗin damban 50,000, Dogon Allah ya ci.
To.
To kuma sai mu
Ka ce to wannan bishiyar da Alhaji Aminu Mango ya kafa ma, ka dan fara da sare, ka fara sare wasu reshikan a ciki kenan.
To yanzu idan aka ba ice ta ina ake an cire ice ta ina ne zai sai ba ta sare ba.
Eh.
Sai wanda cire ba ta mana tsara ba, ba ta koma tofo ma.
A'a, ai an ce wai Alhaji Aminu Mango ya ce bishiyar da ya kafa ma sai dai ka fito ka ga ganyenta ka koma, ba ka iya cire ta. To amma yanzu da alama ina ji ka fara sare ganyayenta tuko da kore ko sai reshikan ka fara sarewa ba mu sani ba.
Sai wanda cire gaba ɗaya.
Au, sai wanka cire gaba ki ɗaya.
Baki ne da cire sai.
To yanzu ba mun ji an ce Zazu zai to Kano shi ma wannan damban da za a ake yi na miliyan 1. Kuma amma duka saboda dai An ce Ramadan ya fita ne ake ta wannan tururuwa zuwa, 'yan dambe suke ta tururuwa zuwa. To amma dai za mu bibiya mu ji kuma shi ma Alhaji Aminu mai unguwa mu ji zuwan Ramadan, tafiyar Ramadan ne yasa Zazu zai zo ko kuma dai dama can da niyyar Zazun zai zo, ba mu sani ba.
Ai Alhaji Musu Bawo, in kaga dan dambe supporter yana cika baki a wai ka dan dambe bai san me dambe ba.
Eh.
Ai dambe da akuya ne.
To.
Dan ba da akuya dan gaba da ba yanzu dan Allah Musu Bawo, a analysis na dambe. Wanda ya damba da Ramadan ya cire Ramadan, a analysis ga takawansu ga fitowansu.
Na'am.
Kai kanka analysis ya zuce ka ta baka.
Wanda ya damba da
Wanda ya damba da Ramadan ya cire shi.
Eh.
A analysis a zuciya, a dasawa a zuciyanka, a tsammani irin naka na dan adam.
Eh, mu a zahiri ne da muka gani, mun ga dai Ramadan yana ta bugun sama, yana bin sa, yana ta gudu, ya kasa tsayawa, amma kuma a ƙarshe sai damban ya zo da juyi kawai sai muka ga ba mai aune bai, muka ga Ramadan a ƙasa, wato ya kai duka ya bige Ramadan.
To ka gani.
To kuma bayan haka sai muka ga bagon alkansila naka shi ma an taka damba da shi. Minti ko ramin minti ba a yi ba, shi ma ya muka gan shagon Jafaru ya zundumo da gudu ya biyo shi, shi ma ya tafi guri ya nemi guri ya kwanta.
To ka gani.
To mun ga dai manya dai fita suke ta yi a wannan dambe, ba za kuma mu ce a'a fitan manyan ba zai hana wasu manyan su ci ba, to amma ga baki ɗaya dai wani wanda ake ganin kansa da gashi ana tunanin zai iya ci, an ga yana ta fita. To ba mu san dai ya za a karke a wannan dambe ba dai sai an gama tukunna. To
Baka san sha'awar ce bai ce ba a san maza ba sai an yi sama.
Eh, wato kai ne yanzu haka Alhaji ya kana sa rai kenan da wannan miliyan 1 din.
A'a. Ni ke wallahi sosai ba ƙaramin in ka ji sare ma kaɗan ne kenan, ni ma ni yanzu abin da zuciya ta bani. Insha Allah ma miliyan 1 ma dan gurma da sai ya kawo min shi a nan Abuja, ya ce mini ciyaman ga
Ga miliyan 1 an ciyo.
Kai, Usmanu ba ma shi ne ba kira na ba, ciyaman dan liti shi zai ba cewa a kira ciyaman na gurma da yanzu ya karɓa mu dan shi miliyan 1 shi ne.
To shi ke da Alhaji ya mun gode, an saka ya kai za shi.
Ka san ciyaman na jama'a tsoro na ke ji, Muhammadu Babu na yan kuma tsoro na ke ji.
A tsoron kai ke ji, to kuma a shi Asiwaju fa ka cikan mabalwa.
Ka ba shi wani inda nake ina ma zuwa.
A wato shi ma tsoron kai ke ji kenan?
Kai ba ma kaɗan ba.
Shi ba ka cika fa idan ya zo ya zauna fa ba ku kai labari. A Abuja a kan ido na katikan mabalwa ya zo ya zauna a kan kujera, tun da ya zauna katikan ransa a ɓace. A banga katika sai da ya ga an bige Dogo Mai Takwasara kwance, sannan na ga katika ya yi murmushi. Tun daga nan na ƙara firgita da lamarin katika in ya shigo gidan damba fa ina ganin cewa sai dai in ya fita daga gidan damban sannan na ga wani na shiga ganin kuna motsi fa.
To wallahi musu bawo kaji na ce ma Allah.
Eh.
A gidan dambe na ijo tsoron ma in ga Muhammadu Babu na yan kudu ya shigo gidan dambe da ita ma katuka.
Saboda me?
Wallahi na ijo tsoron in ga Muhammadu Babu na yan kudu ya shigo gidan dambe don ana dambe da katuka, dan katuka wallahi in shigo gidan wa dariya barke wallahi dai haka na wa mutan shi.
A Baya firgita ka misali kake nufi ko yaya?
Allah. To me zai iya?
Kar ka manta fa na gaya maka fa a gabana ina garin Abuja kana kan saman benci a zaune. Alhaji Babangida ka tike yana gaban auta a zaune. Aka zo aka taka dambe, aka bige Bahagon Mai Takwasara, aka bige Dogo Mai Takwasara, sannan ya tashi ya fita a gabansa.
To amma kuma da gare ka shi yana zaune kana zaune ina zaune, kwana nawa ne mai? Kwana nawa ne mai a gaban ka?
Ni dai ban taba ganin abin da ya firgita ni lokaci guda ba irin wannan bacin ran da na ga katika yayi ya zauna, na ga an bige Bahagon Mai Takwasara, na ga an bige Dogo Mai Takwasara, duk kusan wato tsiran kwana ɗaya na ce kai kai kai, na ce to lallai ran katika ya ɓata a wannan lokacin.
Ai yanzu hira muka da kai zai ji ni.
Sannan kuma shi ma Alhaji Babangida, Alhaji Baban yan kuzo, shi ma lokacin da ya zo a bikin ku na gurma da shi ma na ga lokacin zuwan da ya yi, kuma shi ma a gabansa na ga an muku ɓanna wanda shi ma abin ya bani mamaki. Ga shi dai bikin ku ne, amma inda na ga an muku ɓanna yana tsaye, Na ga yana murmushi yana dariya, na ce to fa gaskiya jamawa sun kullo Gurmaɗa fa.
Musu kana gyara mai da ba da gishiri.
A'a, to ai ina ganin a zo bikin ku guda wanda ana ganin cewa komai ku za ku yi tona mai na kuma in ga gabaki ɗaya ana
Wai musu ba ko ka koma Jamus ne?
A'a, ba wai na koma, ai misali abin da na gani zahiri ne nake faɗa. Ko kai ne kai ƙoƙari, kana ji na Alhaji ya kashe ankari, ko kai ne kai ƙoƙari dama ai zan fito in faɗa misali. Ai abin da na zo kaga na zo bikin, kuma da na zo bikin a zahiri akan ido na aka yi wanda ya dafa abinci yake rabawa kuma ya zamanto shi ake sanwa a hannu, to kaga ai abin zai ba da mamaki.
Ai musu ba Kano, lokacin da ka zo bikin Gurmaɗa.
Na'am.
Na ba da award.
Na'am.
Kai kan in ka zo ka duba kayan hankali na ba kwance yake ba.
Gaskiya dai kan.
In ka duba dan saboda har kaso ne yake mishi ina da in ba dan taron nan ya ƙunshi cewa dole sai na zo ba zan zo wurin taron ba, saboda na ce ma mahaifiyata za ta tana kwance asibiti ana mata operation ba haka muka da kai ba.
Allah sarki. Eh, gaskiya ne.
Nace to gaskiya ne dole na zo ne da karɓi award na kafin a fito da ita ɗakin tiyata. Hankalin da mamma cewa za a cewa ni da biki na za a ce kare jin daɗi.
Allah sarki. Ka ce na ɗaga musu kafa kai kenan a wannan lokacin.
Ka sani.
Eh.
Eh, ka sani. Yanzu dai musu ba wa Allah da ajiri gaba. Yanzu fa'idar na naira miliyan 1.
Eh.
In Allah ya yarda, insha Allah ne zan ci.
Wa haka ma fito final kenan.
A insha Allah, in Allah ya yarda, insha Allah ai na gama kalman Allah ni riƙe zaratan da na mai sai.
To shi kenan, muna na za mu zara ido za mu gani insha Allah.
Su ba Ali kawo ne su autan yadda su manin garkuwa duk suna nan.
Gaskiya fa duk suna tsaye fa. Eh. Kana da zara ta a tsaye gaskiya fa, sai dai inda wannan wasa ya kaya kan.
Wasa da kyau zai zo mana, ba zai kaya kaya da kyau zai yi.
To shi kenan, mu da yan kallo ne muna gefe, za mu ga yadda wannan wasa zai zo mana insha Allah rabi. Muna fatan alkhairi ga kowa da kowa, a yi wasa lafiya a tashi lafiya a wannan fili aljaya, kuma za mu jiyo insha Allah gaba za mu je mu zura ido mu kuma baza kunnuwa mu ga me yake faruwa a filin wasan damben gidan jihar Kano insha Allah rabi.
Ina da Allah saka da alkhairi.